Kiristan ba.
Ki musulunta ne auren ƙauna.
Na biyu, idan an tashi ɗaura muku aure da Habibu, za a yi shi ne a masallaci, ba a coci ba.
To ga akalar suna.
Na uku, Habibu ya zai goya miki baya akan duk abin da ya shafi harka ta coci. Ki je ki yarda akan cewar za ki goya wa Habibu baya duk abin da ya shafi na harkar masallaci, idan zai yi ba za ki hana shi ba.
Na yarda da duk wani sharaɗi da musulunci ya da kuma insha Allah zan bi.
A ƙa'ida yadda ake ɗaura aure a musulunci, ana ɗaura shi ne ita matar da za a aura ta zo da waliyi, shi kuma namijin da zai aura ya zo da wakili, sannan a kawo shaidu, a kawo sadaki. A cikin danginki kina da wanda zai tsaya miki yi miki walicci?
A gaskiya bana tunanin akwai wanda zai tsaya min. Duk abin da kuka yanke daidai ne, saboda kuma iyaye ne gurina.
To, idan ba za a iya samu ba, mu muna da wanda zai tsaya miki, zame miki a matsayin walicci zaman ɗaura auren taron ke da Habib.
Na gode.
Shikenan, na sallame ki.
So nake in ceto ta ta musulunta. Tallata mata na addini na. Auren Kirista ba haramun ne ba. Ahlul kitabi ce ni kwa ina santa.
Ɗazu Blessing ta zo ta same ni. To kuma dukkanin yadda kuka yi da ita ta kwashe ta gaya mu. To amma ina so in je daga bakinka don in samu tabbas ya kuka yi da ita.
Eh baba, ni da wannan yarinyar Blessing, hakika mun daidaita, saboda mun yi magana da ita. To ni sai na yanke shawara, na ce me zai hana ta zo ta gaida ka, saboda kai ma baka taɓa ganin ta ba. Sai na ce ta zo ta same ka, ta gaishe ka, sannan kai maka ganta. Bayan haka baba, ni da wannan yarinyar mun yi alkawarin aure da ita.
Auren ki shi ne
Na ce mata in ta amince zan aure ta. To kaje da muka yi, baba.
Da farko idan ka aure ta, a baya za ka ga cewa kamar ka sha wahala har maka yadda ka aure ta. To yanzu wahalar da ka ɗauko ta gingime mai ce, saboda da zarar an samu mushkila a cikin auren da za ku da ita, ko an samu matsala a cikin auren da za a yi da ita, to wannan matsalar ko wannan mushkilar za ta iya shafa addini, za ta iya shafa addininka na musulunci. Saboda ka wajibi da kira da wayannan sharuɗan da zan gaya maka. In ko ka da su ba, kamar yadda zan gaya maka farko, aure babu shi. Ka kula da ita, kar ka yadda ka ci mutuncinta, kar ka yadda ka yi mata gori da addini kan cewa ita ba musulma ba ce. Kar ka kyamaci duk abin da za ta yi wanda ya shafi addininta, ba ruwanka da ita. Abin da ta yarda da shi take yi, kai ma ka yarda da abin da take yi. Kuma kar ka yarda kai ma ta wulakantar da naka addinin ko ta wani abu a ciki wanda bai kamata ba. Kar ka yarda wani ya wulaƙanta ta, kar ka wani idan wani ya ci mutuncinta, ya mata gori da cewa ita ba musulma ba ce, kirista ce ita. Idan kai haka, to ka tona addinin musulunci, ka ci mutuncin addinin musulunci a gaban idanun kirista kowane iri ne a duniya. Don haka na gaya maka aikin babba ne. Ka kare mutuncinta, ka kare mutuncinta.
Baba, na gode.
Kuma sannan daga ƙarshe, tsakanin kai da Blessing ba saki. In ma za ka sake ta, to sai dai in ka zo wajena, ni ne na ce ka sake ta sannan ka sake ta, saboda gudun abin da ka je ka zo.
Ko baba, na gode. Na gode baba, na gode baba.
Wannan shi za a yi. In ka amince da wannan to za a yi, in ka amince da wannan ba to ba za a yi.
Insha Allah baba.
Saboda mu kiyaye matsalar da take cikin abu.
Na gode baba.
Eh.
Na gode baba. Allah ya saka da alheri.
Insha Allah.
Allah ko ni ka san Allah inda nan tsani mutuwa ta haka na tsani yarinyar nan Allah. Darajar yarinyar nan wannan gayan, amma wallahi da sai na kusan sumar da ita wallahi. Ka ga irin dukan da na mata ai.
Ai na gani ai, ni wato na rasa ma abin da zan yi mata ne. Saboda ta kai mun ko ina.
Allah nan tsani mutuwa ta haka na tsani yarinyar nan.
Ai ba kai kaɗai ba.
Allah na faɗa ma Suleiman. Kawai yayi wai ya zo ya biyo wata yarinya, wai kawai yarinya ita wai ya zo wai yana santa. Kawai wannan gayan ne Allah ya rufa mata dai asiri kawai ya daga ta, amma me za ya zo to blessing wai.
Ni wato yaya na ban mamaki, taurin kanshi ya yawa.
Ya barka da yamma.
A'a, nace ku ci gaba.
A wai da mun an tattauna ne akan maganar.
Ku ci gaba dai Suleiman, ku ci gaba. Ai ina jin ku, kuna faɗin komai, ku faɗi komai, ina jin ku. Kuma na riga na ji komai abu da kuka wannan yarinya. Kun kyauta min. Nace kun kyauta min Suleiman. Da kai ne za a haɗa hannu a ci mutunci na Suleiman?
Yaya, ba kai muka mata ba fa.
Suleiman, kai da nace gani. Kai kuma alamin tambayan ka nake. Wai me wannan ya tare maka rayuwa ne? Ko kuma son ta kaje kai ma?
Ya ba wani abu muka mata ba, kawai dai mun je ne mun same ta akan kawai ta fita daga sabgoginka, ba na abu muka mata ba.
Nace sabgar ka sabga ta ce?
Amma ai damuwa ka ya in ka shiga damuwa kamar mun shiga ne ya haka.
Ina ronka sabga ta alamin? Kai ka ji ka auri kowa ba, ni ina son wannan yarinya, tana Kirista, ina son ta. Nace haramu ne addini wannan auren? To da kuka je kwanakin ba me na faɗa muku? To bari ku ji in faɗa muku. Wallahi wannan ba mai raban da ita. Babu wanda ya isa raban da wannan yarinyar. Tunda dai wannan abun ba haramu na cin addini. Ka je ka tambayin baka sani ba. Kirista ce kuma zan aure ta kuma an halatta min. Ba ku isa ku hana ni auren wannan yarinya ba wallahi. Kuma wallahi ba don kuna jini na ba. Yadda kuka ce kun doddoke ta haka zan sai na mata ramu billahi sai na biji ko wallahi. Nace haramu nake akatawa?
Haram ba ne ya.
To addini haramu ne wannan abun? Ku kara yi ku gani. Wallahi zan bata muku, na rantse da Allah. Zan bata muku billahi.
So nake in ceto ta.
Wallahi ko ka bari Allah. Ni wallahi na san matakin da zan ɗauka. Kawai gayu za mu zo su wallahi sun ɗau Allah.
Wannan surutun da iska ne.
Ƙyale shi. Allah ba za mu yadda ba wallahi.
Tallata mata na addini na.
Ku ne?
Wallahi mun.
Sannun ku.
Yawa ya garin.
Ina wani?
Ya kalau.
Ya aiki.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Abin da yake tafe da mu shine akan maganar yaya shine zo da Allah na ƙara baki haƙuri. Yaya mun yi mun yi da shi akan yarinya ya rabu da ita, amma da yake saboda yana taurin kai wallahi yaya sai a hankali. Ni akwai abun da ba zan iya faɗa masa ni da shi ba. Dole ne wasu abubuwan na ɗan rufa masa a matsayin sa na yamu, amma jiya Habib ya kasa gane ma suwa masu sansa.
Aisha, ki haƙuri. Wato yaya mu rasa da za mu yi da shi ne. Yana taurin kai. Mun ba shi shawara, mun ba shi shawara. Abokan arziki wanda suke tare da shi sun ba shi shawara. Ya ƙi ci. Baba ya ba shi shawara akan ya daina neman wannan kirista ɗin. Ya ƙi ci. Amma insha Allah ita Blessing, Allah yadda za mu kawo ƙarshen wannan abu, mun san abin da za mu yi mata. Ki ji, kar ki damu, ki ci gaba da haƙuri.
Gaskiya yayanku ya ci amana ta.
A go yarinya Blessing, insha Allah sai mun ka ƙarshen abin nan. Wallahi ko ba za ka iya ba, na kai kana wani baya baya ne da abin kamar tsoron take ji ba ka fito a masa gaskiya ba. To ni akwai abokanai na da zan tuwo da su. Wallahi sai mun kawo ƙarshen abin nan in Allah yadda. Kuma ke Aisha, in Allah da ke ce muke miki fatan alkhairi a gurin yayan mu ikon biznillahi. Mu za mu kuma dama mun zo ne baki haƙuri Allah ki me da komai ba komai ba Allah kin ji? Ki haƙuri.
Kuma gaskiya inda na ɗauke shi a rayuwata ban taɓa zaton zai min haka ba.
Gaskiya ne.
Na riƙe shi, na riƙe mashi amana. Na riƙe shi tamkar yayana, tamkar ɗan uwana. Amma ka dubi abin da ya min. Har ina adashi ta dalilin wannan abin domin taimaka masa na auren nan.
Ki haƙuri Aisha, kin ga wannan ma ba mu san da maganan ba, wannan tsakaninku ne. Ki haƙuri. Ki haƙuri Aisha, mun san kina yi. Kuma in Allah ya yarda yayi shi ne zai zama.
Ba komai, rayuwa ce.
Mun san kina
Ba inda ba ta kasancewa.
Gaskiya ne.
Yau kana nan, gobe kana nan, baka san ya zai kasance jibi ba.
Aisha.
To na gode.
Sai bayan kwana biyu.
To na gode. Shikenan, na gode, a gaida gida. Lafiya ƙalau.
Wato Blessing, na zo ne na miki jaje na baki haƙuri akan abin da ya faru. Yaran na ba su kyauta min ba. Dan Allah Blessing, ki haƙuri.
To shikenan, na ji.
Amma ka san na yi haƙuri ne saboda kai. Ka san abin da suka yi min ba su kyauta ba. Dan Allah ina son ka ja musu kunne, ba na so.
Wallahi na yawa maki da shakura da wuri haka. Na gode, Blessing. Kuma ba za su kare ban Allah da wannan yaran ba su ba aikata wannan abin.
Ka ja musu kunne.
Ba za su kare ban Allah da wannan shine karo na ƙarshe. Yanzu ya kai?
Ya aka yi na ga yau baka sa manyan kaya ba?
Ya saboda baki son dinga sakawa. Kuma kin ga wallahi na yi shi ne saboda na faranta miki, saboda yaran sun bata miki ranki wallahi.
Dan Allah ko kai fa. Yanzu ya ka ji kanka da ka sa kaya amma kullum sai ka ce wani tsoho ka dinga yawo da manyan kaya. Kowa yanzu duk mace da ta ganka sai kai kai.
Yanzu haka na fi kyau kenan?
Sosai ma kuwa.
Kuma kin gani har kunya nake ji wallahi. In ina tafiya kallo na ake sai in gani kamar da ake ma.
Ba damuwa, za ka saba.
To shikenan, Blessing. To yanzu ya aka, Blessing? Da fatan mun riga mun gama magana ko?
Insha Allah ba komai. In ka dawo an jima sai mu karasa.
To Blessing, nagode. Ki gaida gida ko?
Sai ki jajja da muje, ja da muje.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Eh, zan ƙaunarka shi yasa nake begenka, a san ka ko zan sha duka, nisan ba ni gudunka, to ka so ni karkai shakka, rayuwa ta duk na baka, san ba ni da tamkarka, to ka ja ni ni zan bi ka.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Wasu sun ja da ni kuma sun kasa, so suke su ganni a ƙasa, kowa a rayuwa da ajinsa, tafiya nake mai nisa, ku biyo ni in har kun isa, da ni da ku muke sa'insa, yau akan ku ni na ɗau gasa, gun ku ni yau na nuna isa.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Ƙaryar maƙiyanka su ce za su ga bayanka, a taɓa ka ni zan yo duka, don kwa yau na ɗaga kambunka.
Ni ba ni da shakka a kanki a so, ya ki taho ga shi furar so, ya ki taho don ki nake so, guna ki furtan kalmar so.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Eh, zan bi bayanka, eh, shauki nai a sanka, na jinjina girmanka,
Ce da ni ɓarawo ba.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
Ni ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarawo ba.
Eh, ban gani ba, ban ɗauka ba, ba a ce da ni ɓarauniya ba.
To ya kwana biyu kuma?
Wallahi kwanan biyu lafiya.
Ya karatu?
Karatu dai an ƙare.
Alhamdulillah.
Sakamakon kuma yayi kyau.
Alhamdulillah. Allah ya taimaka mutumina.
To ai nan da yayi ko?
Wallahi tayi. Ni ka mun laifin ai da ka kira ni da ka shigo.
Allah.
Baka kira ni ba.
Ya zaka ce ban kira ka ba, yaushe na dawo ga baki ɗaya?
Ni ji ne ka an ce fa mutumin naka ya sauko. Nai to bai kira ni ma kwata kwata ba. Babu kira ma.
A'a, yaushe na dawo ga baki ɗaya? Kuma ka san Wallahi karatu lafiya lau, yanzu abu ɗaya muke jira, ita ce sakamako.
To ya kai ya karatun yanzu?
Kuma ka san duk mutumin da ba ƙasar nan yake ba.
Gaskiya.
Contact abubuwa ba na layin can da muke waya da shi. Ai ne kamata a ce na yi fushi da kai saboda baka kira ni batun da na tafi.
Wallahi guje guje mala. Ka san harkan bikin nan fa na sa ta fa gaba da. Harkan bikin nan mala na tsaya kanta.
Wallahi na manta ina Aisha, ya magana Aisha dai ana ta sha'anin biki ya matso.
Kai kuma kamar na san zaka tambayi wannan yarinya wallahi.
Allah.
Wallahi kamar zaka tambaye ta. Kai har baka mance da wannan yarinya ba.
Ya zan manta da matar da zaka aura? Ta yaya?
Kaga yanzu Abdul, mu bar wannan maganar kawai. Mu bar wannan magana. Ni maganar karatun ka zaka mun yanzu. Ya kuma karatun kenan?
Well, ba zan matsa ma ba saboda na san cewa dole soyayya sai ana zo mu zauna ne rayuwa ma gabaki ɗaya zo mu saba balle soyayya. Wannan matsalar ku ce, na san za ku shirya koma menene in akwai.
Babu ma komai.
To alhamdulillah.
To daga ina za ka daga nan?
Ina ganin zan koma gida.
Okay.
Ka san fa an mun maganan akwai wata yarinya da dan gani an mun wai wata Sa'adatu da take layin baya.
Eh, correct.
To an mun magana dai a gida haka dai, to zan je in ganta in mun daidaita.
Kai ma ita Maryam kamar cire ta? Ina Maryam?
Kai baka ji labarin ta yi aure ba? Ni ma da ban kasan na ji ta yi aure balle kai.
A'a, ni bana da labarin ta wallahi.
Ta yi aure.
Tun ka tafi shikenan ita ma dai. Ba ma haɗuwa wallahi.
Ta yi aure. Allah ya kawo miji, ta yi aure.
Gaskiya. To daga ina za ka daga nan kuma?
Zan koma gida ne dan huta hakan ɗin wasu abubuwa kuma.
Ni kuma kaga wallahi zani Wambai. Da ka raka ni. Za mu je gun wani eh.
Allah.
Ka daure dai mu je kawai.
Ba matsala, za mu iya zuwa.
Assalamu alaikum ya Abdul. Nauni.
To zan kira ka, zan kira ka. Okay.
Alamin.
Ya, na gajiya.
Lafiya ƙarar.
Ya lamura?
Wallahi alhamdulillah.
Daga ina haka?
Wallahi mun je gidan Anta Hadiza ne.
Allah sarki.
Shine muka biyo ta nan.
Allah sarki.
Wallahi.
Ina mutumin fa?
Wallahi ya Habib yana nan.
Allah sarki.
Mun ji labari ka dawo. To zama muna so mu je mu same ka ni da Suleiman. Ya Abdul, bayan tafiya ka makaranta akwai wata Krista ana ce mata Blessing. So ya ma ya nace mata akan yana so ya aure ta. To mu dai gaskiya mu nuna goyon baya akan hakan ba. Shine yake dare haka har yana ma fishi da mu. Abba har ya ce masa to shikenan ba komai, ai dama addinin ka ya halatta ka aure ta, bana bane. To amma abin da gidan mu shine Aisha tsoho budurwarsa ya ma daina saurara ta yanzu gaba ɗaya daina kula ta. Shine muka ce to za mu zo mu sami kan da Suleiman maka bayanin abin da yake faruwa.
Kwarai kuwa, gaskiya abun ya yi matuƙar damu sosai. Saboda haga akwai abokan da suka mai magana akan ya ƙyale wannan yarinya, sannan kuma baba ya mai magana akan ya ƙyale ta. Sannan mu da kanmu ma mun yi mun yi mun yi akan ya ƙyale wannan yarinya, ya ƙyale ta. Yasa muka ce ya kamata mu zo mu same ka saboda mu ji labarin ka zo, dan mu zo mu gaya maka, kila kai ji maganar ka a matsayin kan aminin shi.
Maganar gaskiya don halal halal ne a addinin musulunci. Amma zan yi ƙoƙari in same shi in ji ta bakin shi, kuma zan yi abin da ya kamata insha Allah. Ita ma kuma Aisha budurwar tashi zan yi ƙoƙari ita ma in ji ta bakin ta kafin in yanke wani hukunci. Ba damuwa.
Sai ga Yau sai anjima.
Na gode. Na gode. To shikenan. Kaga ba za ka je wurin can baraka na za ka yi mi magana nan.
Yaya, wayannan sun saba sun zo sun same ni, ɗaya daga cikin su wannan Suleiman din ya zo ya kawo min ƙarar yayan nasu. Wai in je in same shi in mar magana akan wannan magana. To me abin laifi a ciki? Auren ahli kitab ai ban ga abin laifi a ciki ba.
Eh.
Hidima yake so yawa addini ba.
Ba laifin ba ne, tsaya ka ji. Ba laifin ba ne, matsala. Kila suna duba yiwuwar ko yaudarar Aisha ko wani abu. In abu ya faru haka ba yanke hukunci ake, bincike ake.
Ina fatan ka fahimta.
Haka ne.
Za ka je saƙon, amma mu fara zuwa wurin ta yanzu, ka raka ni, in yaso daga nan sai ka tafi.
To shi kenan ya mu je.
Gaskiyar magana, ban ji daɗin abin da aboki na yi ba. Ki ɗauka wannan abin da ya faru a matsayin ƙaddara, domin Allah babu bawan da baya jarabta. To ki ɗauki duk wannan abin da aka miki a matsayin jarabawa. Kin ji?
Gaskiya. Gaskiya wannan abin ya kulle min kai. Ni mamakin faruwan wannan abin. Yanda na ɗauki wannan, yanda na ɗauke shi a cikin raina, ni ban taɓa zaton zai min haka ba. Ko kallo na baya yi. Idan na mai magana ma baya masu baya kula ni kwata-kwata. Wannan wani irin abu ne haka? Na yi adashi. Na ta sha wahala akan shi. Domin in ga an yi wannan abin, in taimaka masa akan auren nan. Amma kwata-kwata shi bai gani ba, kuma bai san da wannan ba. Shi abin da ya sa gaba shi yake yi, ba wanda ya sai mai magana ya saurare shi.
Wato duk da dai a addinin Musulunci ba haramun ba ne don ka aure ahlul kitab, amma ni abin da nake so yanzu in ƙoƙari in gano shine meye dalilin wannan matsalar taku. Ita ce ya kamata in gano. Sannan kuma idan har ya amsa cewa shi abokina ne kuma shi aminina ne kamar yadda yake faɗi, to insha Rahman ni kuma zan yi ƙoƙari in gano me matsalar, kuma zan yi ƙoƙari in ga na samu an samu daidaito.
Iyayensa, abokanansa, gaba ɗaya ba wanda bai mai magana ba, kwata-kwata baya sauraron su. Shi kawai abin da ya sa gaba shi yake yi.
Na manta da na san kin san shi, kin san wannan kanina ne. Ban gabatar miki da shi ba kafin fara magana.
Haka ne.
To.
Na gode.
Za ki iya shiga ciki, insha Allah za ki ji ni, Allah da zan same shi, kake da mutu.
Amma ya ma karatu?
Karatu ya riga an kare.
To alhamdulillah.
Na'am.
Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Auren Kirista ba haramun ne ba.
Blessing, me zan gani haka?
Wane irin kuma Blessing? Baka san cewa an canza mun suna bai zuwa Nafisa?
Kina nufin kin musulunta?
Ƙwarai kuwa, ba abin mamaki ba ne. Kar ka sake kira na da Blessing, sunana Nafisa.
Yanzu kina nufin tsarabar da kika saba bani duk bayan magariba kin daina kenan?
Ba haka nake nufi ba.
Blessing.
Dakata. Kar ka sake kira na da Blessing. Sunana Nafisa. Idan ba za ka iya kira na haka ba, za ka iya tafiya.
Kina nufin kenan zaki da soyayya da ke tsakanina da ke kenan? Hmm?
Duk bayanin da nema baka gane me nake nufi ba.
Eh, aikin shigo da batun aure.
Ba abin da
Aure ne a ranki yanzu. Za ki kashe rayuwanki ne, kina karama yarinya za ki aure yanzu? Haba Blessing, sorry, Nafisat. Za ki kashe rayuwanki ne. Kina karama da ke yawan za ki aure yanzu? Yanzu bai ke cin moriyar rayuwanki ba. Amma za ki aure yanzu?
Gaskiya baka da lafiya.
Lafiya ta kalau, na san me nake. Kawai ni ina amfani da more rayuwa ne a lokacin da nake ƙaramin yaro. Na san idan na so ba zan ba. Kina ƙaramin yarinya, kina ƙarancin shekaru tukuna zaki kawo ma musulunta? Idan nake addinin ku morewa ta zan yadda nake so. Kina gani a hakan ma ni yadda nake rayuwa ta ba. Amma ina ganin a shekarun nan naki ya kamata a ce ki more rayuwarki. Ba wai
Ya isa. Don Allah ka tafi. Ba na son jin komai daga bakinka don ka ishe ni.
Ni ne fa.
Wato haka rayuwa take. Kawai da ni abin da ya fi burge ni shine dukkanin halayya na kyautata komai kina yi, matsalar ki kwaɗe ce. Kin san wace ce matsalar? In kin gani ba kya iya yin shiru.
Haka dai ka faɗa.
Eh to ana son musulmi da irin wannan rayuwa gaskiya. Wannan abu ne mai kyau.
Barka dai, na gari.
Lafiya lau wallahi. Ka san nan ne aka yi mamakin da nan ka shigo cikin gidan nan. Ko an gama ina ciki ne?
Na ga shigowarka. Na ga shigowarka gidan nan.
Ka san ta ne?
Kwarai da gaske. Na san ta. Kai zan tambaya, ina ka san ta wannan?
Ai, wannan ita ce Nafisa, ita ce matar da zan aura insha Allah.
Nafisat kuma?
Ya.
Wannan din?
Eh. Ji, ina matsala take? In akwai wani matsala ga min da Allah. Eh?
Babbar magana. To ni wannan ba san ta Nafisat ba, sunanta Blessing. Ita ce wadda nake ce maka zan aura ba.
Blessing?
Ita ce fa wadda na bar Aisha domin ta ba. Blessing kenan.
Dama sunanki Blessing?
Da kaji ya ce Blessing, wannan sunana ne kafin in musulunta. Yayin da na musulunta kuma aka canza min suna zuwa Nafisa.
Amma abokina, abin tambaya ne shine ina ka santa ita wannan?
Duk ba shi ba ne abin damuwa ko tambaya nan wurin. Abin daɗin shine ta gane gaskiya ta kuma musulunta. Ina ganin zai fi kyau mu samu mu zauna sai mu tattauna wannan maganar.
Gaskiya wannan abin ni gaskiya ta ɗure min kai. Wallahi.
Kakka damu. Gaskiya wannan babban al'amari ne. To na ji duk abin da ya faru. Ina ganin abin da ya fi daidai shine ni in haƙura in ban maka ita saboda kaga akan ta duk ka shiga wannan matsalolin da kuka fuskanta.
Abokina, ka bar wannan kudirin naka, ka janye ta. Ni ya kamata na bar maka Nafisat. Saboda haka ni na amince ka auri Nafisat ta zama mallakinka. Ni na haƙura.
Haka ne. Allah ya sani ina son Nafisat, amma zan yadda in aure Nafisa sai amma bisa sharaɗi kai kuma za ka yarda ce mun za ka aure Aisha.
Zan yi tunani kan wannan maganar saboda Aisha yanzu haka ni da ita ba ma waya, kuma ban san a wani matsayi take ba a gona.
Na je na samu Aisha mun yi magana, kuma har yanzu matsayin kana nan babu abin da ya sauya.
Abokina, zan yi tunani kan wannan maganar.
Karka damu abokina. Nafisa, ina ganin kamar komai ya zo ƙarshe, sai dai kuma ba mu tambaye ki zaɓin ki ba.
Haka ne, ni ban da wani zaɓi saboda duk abin da zan ce kun riga kun faɗa. Don haka Allah ya shige mana gaba kuma zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Abokina, ni zan koma.
To ba matsala.
Zan haɗe ko fita ma yi bayan Allah.
To ma Ba matsala.
Akalar so.
Mai suna jigon raina, a san ki na shiga duniya, ga akalar sona, na ce ga akalar sona, to ga akalar sona, sai ki ja ni muje, ki ja ni muje, ki jajja ni muje, ki ja ni muje, mai sona ki ja ni muje.
Mai so na jigon raina, a san kani na shiga duniya, ga akalar sona, na ce ga akalar sona, to ga akalar sona, sai ka ja ni muje, ka ja ni muje, ka jajja ni muje, ka ja ni muje, mai sona ka ja ni muje.
Soyayya burina ni ki kaɗai ce nake ƙauna, ga makullin sirrina na baki ki buɗe cikin raina, sai ki karɓi bukatata ki zo ki cika mini burina, to sai ki jajja ni muje ki kaɗai ni na balin zamina, ke ce makullin sirrina, ke kike haskaka duka raina, babu kamar ki faji gona, to sai ki riƙe linzamina, ni da sanki nake kwana, a bacci fake ce mafarkina.
Sai ki ja ni muje, ki jajja ni muje, ki ja ni muje, mai sona ki jajja ni muje.
Na aminta da duka buƙatar ka, kuma ka zama nurina. A cikin zuciyata shukar ka ta yi tsiro raina. Tamkar ta hudan ƙirjina ta bayyana dukkan sirrina. To ni makarɓa akalata ka ja ni a ko'ina mai suna. Ka zama daidai da muradina, ka buɗe duk shaƙi a raina. Babi babi cikin raina, san ka ya zagaya ruhina ta kowane sassa a jikina. Hoton ka kushi ne madubina, sai ka ja da muje, ka jajja da muje, ka ja da muje, mai sona ka ja da muje.
Mai sona jigon raina, a san ki ni na shiga duniya, ga akalar sona, na ce ga akalar sona, to ga akalar sona, sai ki ja ni muje, ki ja ni muje, ki jajja ni muje, ki ja ni muje, mai sona ki ja ni muje. Soyayyarki ita nake buƙata.
Soyayyarka ni shi nake buƙata.
Kin zan muradina, haskenki a ko a ina.
Eh, ka zan muradina, haskenka a ko ta ina.
Zo ki da san kibiyar so, ki makala shi cikin raina.
Zo ka da san kibiyar so, kalaka shi cikin raina.
Tunanina da naki sun zam ɗaya, ke ce tsarina abin ƙauna.
Auren ka burina, mi zaman saina.
Auren Kirista ba haramun ne ba. Ahlul kitabi ce